Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wato barkamu da warhaka masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin na Da'irar Wasanni wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Tambarin Hausa. A yau za mu taja da tsifa ne da ban bahasi dangane da yadda ta wakana a wasan ƙarshe na gasar UEFA Champions League, wasan zagaye na takwas, inda aka yi tseren tsere da kuma gudun ya da kanin wani. Kuma yanzu dai dukkan wasu ƙungiyoyi sun san matsayarsu kuma sun san a ina suka kwana. Za mu bi bahasi dangane da yadda aka fafata wasannin da kuma irin wato hasashe na irin ƙungiyoyin da za su iya karawa da juna a yayin da idan Allah ya kai mu ranar Juma'a za a raba yadda wasannin playoff din zai iya kasancewa. Kuma za mu duba muku ƙungiyoyin, mu bi bahasin ƙungiyoyin da suka kasance a matakin yan playoff da wanda suka fita zagaye na 16 kai tsaye da ma wanda suka yi adabo da gasar ta bana wanda aka sauya wa fasali. A cikin shirin kuma tare da ni, sunana Musa Yusuf Bakoji, kuma ina tare da wato abokin tattaunawa, dan uwa, abokin aiki, Safiyan Ahmad Alilu Getso. Barka dai, Safiyan.
Kaftin, barka da zuwa. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku tsayarta muku kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a ƙasashe daban-daban da ake buga ƙwallon ƙafa, musamman a nahiyar Turai. Kaftin, gare ka, don masu kallo kila sun zaƙu su ji da me muke tafi a wannan lokaci.
To Safiyan, ina ga kai tsaye kawai za mu faɗa cikin shirin ne ga dangadan ba tare da ɓata lokaci ba. Mu fara duba yadda yawanci aka buga wasanni guda 18 da aka fafata jiya a gasar ta UEFA Champions League, wanda ya zama da cewa shine wasan ƙarshe a matakin rukuni, wanda kuma daga matakin rukunin ne za mu tsallaka zuwa gaba, wato abinda ake cewa knock out stage, matakin kwab ɗaya. Matakin kwab ɗaya kuma za a buga shi gida da waje, saɓanin yadda aka buga a cikin matakin na rukuni. Wani wasa ne ya fi ɗaukar hankalinka a Safiyan?
Wato duka wasannin kusan da yake a taƙaice babu wanda ni a ra'ayina, tunda ka ka tambaye ni a karan kaina, babu wani wasa da zan ce ya ɗauki hankali na sosai kamar irin na makon jiya. Na makonnin jiya su ne suka tabbatar da cewa aka yi gudun ya da kanin wani. Misali yanzu Real Madrid da Manchester City, inda akwai wanda zai ce ya ɗauki hankali na wasan Manchester City ne, na yadda suka yi suka dawo suka shiga ci gaba da buga gasar, saboda kasan yadda PSG suka yi musu a makon da ya gabata, kuma muna sane da cewa irin siraɗin da suka fada a makon da ya gabata, duk da cewa mun san waye mai horarwa su. To a ra'ayina, idan zan ce da wasan da ya ban mamaki, to wasan na Manchester City ne. Dama Madrid tun a makon da ya gabata ta yi abin da ya dace ta yi, tunda wanda hasashen da ake ba ta iya cin wasan makon jiya ba, amma
Amma kafin wasan na ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da dama suna ta fata da burin cewar ƙungiyar su za ta kasance a matakin 'yan takwas din farko na gasar, musamman ma idan Barcelona ta musu aiki. Ina ga ma wannan abu ne wanda ya shafi wato irin buri da magoya bayan da fata na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda kuma da haso da sare da suke cewa za su karkare a matakin 'yan takwas din farko. Ba zan manta ba, a program din rediyo a magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun kira ni da dama suna cewa Allah ya sa Barcelona ta ci Atalanta domin su samu su su ci ƙwallayen su zuwa matakin ƙarshe. Abin ya ban mamaki yadda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suka dinga goyon magoya bayan ƙungiyar bayan Barcelona.
Gaskiya Wanda suke wannan fatan ba 'yan hakikanin Madrid ba ne ba, domin dan ko ta yiwu dan Real Madrid din ya goyi bayan su, saboda misali shi fa dan Madrid bambancin shi da dan Barcelona, kaga duka ƙungiyoyin ba su nake yi ba. Na dai Madrid a da saboda Ronaldo, amma shi dan Madrid kawai ci kofi, shi kuma dan Barcelona tun daga La Masia burin su ce Madrid ko da ba su ɗau kofi ba. Yanzu mu kaddara Madrid su tafi da La Liga, su tafi da kofin zakarin nahiyar Turai, su kuma da Kings Cup ne ko Copa del Rey, in dai har Barcelona ta ci Madrid sau uku, ma'ana har haɗuwar da za a yi nan gaba a Camp Nou su Real Madrid, to su 'yan Barcelona ta kai musu ai da suke nuna. Kuma mun ga yadda Gavi ne ko Pedri wani ya fito yana faɗin irin annashuwa da suke lokacin da suka ci Real Madrid huɗu babu ko ɗaya a gasar La Liga, irin yadda suke irin jin daɗin ya
ce kamar wasan hamayya da El Clasico wanda duniya take sa ido a kansa, su ma kansu idan magoya bayan, idan kuma Madrid din ta samu nasara kan Barcelona, za su irin wannan murnar da aka ga cewa magoya bayan Barcelona ko 'yan wasan Barcelona suke.
Ba da bambanci ta kai ta kawo fa, muna gani Real Madrid yadda fa suke fa idan suka ɗau kofin zakarin nahiyar Turai, mafarkin mu yan Arsenal Irin yadda suke.
Kar ka zame daga maganar da muke yi, muna magana ne akan batun yadda magoya bayan Real Madrid suka dinga nuna.
Ni kuma na ɗauko maka bayani na cewa Real Madrid ba wai suna magana ne akan Barcelona ba, ba su da ada su kawai su kofi kofi ne matsalar su, kuma sun saba da shi. Ba wai matsalar su Barcelona ba, Barcelona ne yanzu za a iya cewa matsalar su Real Madrid. Ka fahimce ni? Barcelona ƙwallon da suke buga Madrid ta sha bamban da yadda suke buga a ƙungiyoyi da dama. Wannan kowa ya sani. So da haka ka daina la'akari da wai dan Barcelona zai ce maka kaza ko dan Madrid zo. In duka dan Madrid ya ce maka wai yana so a ci Barcelona ko Barcelona ta ci, to gaskiya bai ko dai bai daɗe da fara bai kalli Madrid lokacin da take El Clasico ta gaske.
Sun yi hakan ne a ƙoƙarin a san su na ganin cewa ƙungiyar su ta karkare a matakin a takwas ɗin farko.
Bari in maka misali guda ɗaya. Wai Real Madrid ɗin nan a wancan lokaci da muka tattauna a nan, na baka ƙara na maka misali da shekara ta 2022, ta yaya Madrid suka je ko wasan ƙarshe? Waye wanda a duniya ake ji da shi wanda bata haɗu da shi ba? Lokacin Chelsea karansu na kai tsaiko, PSG tana da Messi, Mbappe, Neymar, Man City tana kan karagarta, ƙarshe Liverpool. Kuma Liverpool ɗin kai ka san yadda take, ta su Mane ce, su Firmino, ya aka yi? To Madrid in dai a wannan kofin ne, in dai a wannan kofin, na gaya ba Madrid nake ba, amma magana ce ta gaskiya, mun sallama. Daidai wani abokin misali, abokina wanda ke goyon bayan ƙungiyar Arsenal ya ce ai ba su haɗuwa ne.
Ba sa haɗuwa da Arsenal kenan.
Ba sa haɗuwa.
Ka san wato shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Florentino Perez, shi ma kansa ya koka, ya ce rabon da ya haɗu da Arsenal kusan sama da shekaru kusan 16, wannan shi ba daidai ba ne. Yana yadda ke kalubalanta da sukar yadda gasar Champions League take kasancewa a ƙoƙarinsa da kawo sabuwar gasarsa ta Super League.
tsarin Super League.
Yana ganin cewa ba daidai ba ne, rabon da ya haɗu da Arsenal ya jima, amma sai kuma Arsenal din ita ce take da record akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
Eh, kila wataƙila wasu ma magoyan bayan Arsenal da masana suna ganin cewa wai kofi da suka ɗauka sau uku a jere, wataƙila dan bata haɗu da Arsenal ba ne a tsakanin da ta haɗu Arsenal da an samu damuwa, kamar yadda Lyon, ka san akwai lokacin da ƙwallo ta riƙa wa Madrid shari tsakanin su da Lyon, tun Benzema yana can ya riƙa da wannan
Suna jin zafin wannan nasarar. Da sun fito zagaye na 16 za ga cewa Lyon ta da su.
ko kuma A haka suka yi ta tafiya aka
Har sai da suka kawo Mourinho.
Sau uku.
Sai da suka kawo Mourinho ne tukunna sannan Suka kawo ƙarshen abu, kuma ƙarshen abin da Mourinho ya buge ƙungiyoyin na ƙasar Faransa, shi ma kuma a zagayen 'yan takwas ɗin ya ƙara fita, amma dai shekara ta gaba da ya ɗan ƙara ƙoƙartawa, wanda daga nan Madrid ba ƙara korota irin zagaye na 16 kamar da Magani ana korota ba.
Sannan suka kawo ƙarshen abu. ba.
Amma idan muka kalli karawar tsakanin Arsenal da ita Real Madrid, za ga cewar har gida a gasar UEFA Champions League Arsenal ɗin ta je ta doke Real Madrid, kuma sannan aka zo gidan Arsenal lokacin ana Arsenal ɗin tana Highbury, sai aka tashi wasan a can jaras.
Ai ma iya cewa shekaru sun ja, kusan shekaru 20 ba za ka haɗa Real Madrid ta wancan lokaci, saboda a wancan lokacin kaga Real Madrid tun shekara ta 2002 har sai shekara ta 2014 sannan
Amma fa Safiyan, a wannan lokacin fa Madrid ina ga babu dan wasan da babu, akwai su Ronaldo, akwai su Zinedine Zidane, su Roberto Carlos da su
Masu kallo wani ba zai gane ba, Ronaldo na R9.
Ronaldo na Brazil. Eh, Ronaldo na Brazil.
Amma kuma ba su da Ronaldo.
A wancan karin kuma me ai ba abin da ba sa yi, suna da Zidane. Zidane ko Zidane ɗin da ya
Ba su da Ronaldo. Ka gaya mun a duk duniya an taɓa yin ƙwallo mai zuciyarsa?
Zidane ɗin da ya kawo wannan ba wani ba mutum muke ba.
Abin da nake nuna maka.
Muna magana da squad ɗin Madrid din ne a wancan lokacin.
Squad ɗin Madrid wanda Wai mu ɗauko.
Duk abin da ake buƙata. Kan mutum ya lokacin namu akan wannan batun da tsohon batu da muke tattaunawa, a mu dawo kan abin da ya shafi gasar ta UEFA Champions League. Mun tattauna akan abin da ya shafi yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Manchester City suka yi yunkuro, suka hoɓɓasa, suka dawo cikin gasar. Ya ka kalli Atalanta? Ban sani ba ko hankalinka ya kai kan Atalanta karawar da suka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona.
Hankali na ya kai kai bai kai kai ba. Abin da ya sa na ce hankali na ya kai kai bai kai kai ba, lokacin da aka ce mun Ademola Lookman ya samu rauni ba zai buga wasan ba, gaskiya ban mai da hankali akan wasan ba, saboda misali yanzu ka san muhimmancin Bukayo Saka misali a tim din Arsenal, to kuma haka Ademola yake Atalanta. Sannan kuma Barcelona sun fita a na biyu, saboda haka ba za su mai da hankali. Ni a tunanina ne wannan, na yi tunanin cewa ba za su mai da hankali ganin cewa sun haye ko sun fito sun yi ƙwallo gar da gar tsakaninsu da Atalanta ba. To.
Amma kuma kaga zubin yanayin tawagar ta Barcelona, Yanayin zubin tawagar ta Barcelona yana nuni da cewar bil haƙiƙa Barcelona ta fito ne domin ta daki kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta samu maki, kamar yadda ta amma ga wasannin ta a baya baya tana zuba ƙwallaye biyar biyar ko wani abu makamancin haka.
Yaushe Rabon da ta zuba biyar ɗin? Yaushe rabon da a La Liga ma, ba kofin zakarin nahiyar Turai ba, ta irin wannan irin wakacewa tashi da abokan adawa? Abin da nake so ka fuskanta, maganar ta fito da 'yan wasa daban, yanayin buga ƙwallo daban. Ka fahimci ni? Bari in gaya maka.
Sufiyanu, akwai ina zuwa, akwai ƙura a daka na ƙungiya.
A jiya ya sa Tsaya, Jiya ya sa wancan yaro Dijan.
Duk squad ɗin da kaga ƙungiya ta fito da shi. Diyan yana ciki.
A Yaushe ya saka shi?
Frenkie de Jong. Frenkie de Jong yana first 11.
Madalla.
Frenkie de Jong kuma wannan shine ɗauri ɗauri maganin bajewar kaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Duk lokacin da aka ce Frenkie de Jong, duk lokacin da aka ce Frenkie de Jong yana Barcelona, ina mai tabbatar maka cewa matuƙar ɗauri ake samu a midfield na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sannan kuma 'yan wasa Raphinha, Lamine Yamal, Robert Lewandowski, Gavi, Pedri, waɗannan Barcelona ba su da sama da waɗannan 'yan wasa.
To, abin da yasa na ce maka De Jong na ciki, saboda na san muhimmancin shi. Duk ran da mai horaswa ya ɗauki shi ya sa shi, ba za ka ga yawanci a zagaye na biyu ke sa shi, misali second half.
Idan na fahimci ka, kana so ka bayyana cewa kamar yana sako shi ne a super sub, canji mai irin abin da ake cewa canji mai amfani.
canji mafi inganci, kamar A Real Madrid.
Canji mai amfani.
Yamma, kamar Camavinga lokacin da aka ɗauki Champions League na shekarar 2022, kaga can jam canja ne in ya zo canza. To haka De Jong yake. Yanzu na kalli wasanni mabambanta na Barcelona da shi ya sa shi ciki, har da Real Madrid 4-0 da suka ci Barcelona, Madrid, Barcelona ta ci Real Madrid, ana sako shi tsiya ta uku, saboda yana da natsuwa, ya iya natsar da ƙwallo, akwai maturity a kan shi, kuma ya iya ƙwallo. Wannan iya ƙwallon tashi ita ta sa Barcelona suke, ba wai dan suna son shi ba ko ba dan mai horarwa yana son shi, dole ci ta sa. To wataƙila ya yi ƙura a dakan ne jiya don ya kwantar ya lartar da ƙwallon, ba wai dan ya ci ba. Idan pressing zai yi dan ya ci ƙwallo, baya sako De Jong. Ka lura, ba na kallon ni ba ma'abucin kallon ƙwallon Barcelona ba ne ba, amma a masana ƙwallon ƙafa na waɗanda suke bibiyar wasanni sosai suna yawan bayyana cewa De Jong super sub ne, masu canji mafi inganci da suke yi a ga canjin aikace. So duk ran da ya sako shi a farkon wasa, to ba ya fito wasan ne a yi keke da keke ba. Ban sani ba ku ka fahimce ni.
Ina sauraron ka.
Saboda haka wataƙila ji ya fito ne sun sani, na gaya maka su a duk abin da ya sa ya bakanta Real Madrid rai shi suke so. Ka fahimce ni?
Ina jin ka.
Watakila sun yi abin da suka yi ne saboda Real Madrid.
Amma baka ganin wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gargaji Valencia da ci 7-1, a kuma wannan wasa ne wanda aka fara da Frenkie de Jong, kuma Frenkie de Jong shine ma dan wasa na farko da ya fara To mu ajiye wannan batun.
Ba na ce Frenkie de Jong.
Ni ina so ka gani ƙoƙarin Atalanta na iya riƙe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, banda ma kashe musu bal da aka yi, kuma ana ganin cewar Allah ya su a Ademola Lookman.
Wai wani irin ƙoƙari kake magana na Atalanta? Ai ba
Atalanta ba ta ƙoƙari ba?
Atalanta ba ta yi ƙoƙari ba saboda ta iya. Ba ga yadda suka yi bayan Liverpool ba ne ba, ba ga yadda ta yi Liverpool ba ne. Yau ka zo ka haɗa Liverpool da Barcelona, ka ga yadda wa za a abun nan. Kai dai na saka ke ai in ka ji an ce wa ya yi ƙoƙari, an fi ƙarfin sa.
Ba batun raini ba ne. Yanzu ka faɗi wata magana guda ɗaya, ka ce Atalanta saboda Ademola Lookman ya samu rauni, baka yi tunani, baka yi sa hankalinka bai kai, saboda kana ganin cewar Atalanta, Ademola Lookman shine dan wasa wanda kusan allon rantsuwar su.
kai ba. Allon rantsuwar su.
Allon rantsuwar su.
Amma sun san kansu.
Sun san kansu.
Shine na ce maka yanzu da
Ka san da cewar wasanni, wato wasanni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta ta buga a baya baya a gasar Serie A, rashin Ademola Lookman ya sa ƙungiyar ta sako daga saman gasar Serie A, saman teburin gasar Serie A.
Amma kuma da na ba na baka wata togociya ta misali ba, na ce maka Bukayo Saka, shin da Bukayo Saka ya tafi rauni, asalin sun fasa cin wasa? Ga dai shi a nan bashi ta nuna, amma ba a fasa ba. To kuma haka Ademola Lookman yake a abin nan, shine wani ɗan wasa mafi hazaka a cikin 'yan wasan Atalanta, amma ba wai dan ƙungiyar bata san kanta ba. In ka ga rashin albarkar da Ademola Lookman ya aikatawa Bayer Leverkusen a kofin gajiyayyu na UEFA.
Ba za mu ce kofin gajiyayyu ba, sai dai gasa mai daraja ta biyu a nahiyar Turai, mai daraja ta biyu a nahiyar Turai, da gasa mai daraja ta biyu a nahiyar Turai, ba kofin gajiyayyu ba ne. A'a.
Mu da muke buga kofin gajiyayyu nahiyar Turai, 'yan Manchester suna buga kofin gajiyayyu, dole in kira shi kofin gajiyayyu.
Ba kofin
Sai ka gaza Sannan za ka iya buga shi.
A yanzu a wannan kujerar da kake kai, kujera ce ta mai sharhi da ya shafi dukkan kowane ɓangare.
Dukkan wannan ɓangaren, amma ba zai hana ni in faɗi ra'ayina na cewa kofin gajiyayyu ba ne ba, saboda ba ka haɗa su da matakin wanda suka kofin zakarin nahiyar Turai. Ka ji da Hausa ya fi karsashi, kofin zakarin nahiyar Turai, wace fassara za ka ba Europa?
Gasa mai daraja ta biyu ta nahiyar Turai.
Na ma na yadda.
Idan ka ce to, idan misali mu je a yanda ka ɗauka cewa gasa wato kofin gajiyayyu, idan ka ce kofin gajiyayyu, me za ka kira kuma gasar Conference League?
Conference League duka yaushe aka yi ta?
A tambayar, me za ka kira Conference League idan ka ce wancan gasar gajiyayyu?
Yaushe aka yi Ta? Ana ma magana wani tale tale ake yi.
Ka bani amsa, mene za ka kirawo gasar Conference League idan ka ce wancan gasar ajin gajiyayyu?
Ban san wacce fassara ko gabata ba, saboda ba da
Shi yasa na gaya ma gasa mai daraja ta biyu a nahiyar Turai.
Ɗauke ta
Gasa mai daraja ta uku a nahiyar Turai ita ce Conference League, mai daraja ta biyu a Europa League, mai daraja ta ɗaya shine gasa ta zakaru ta nahiyar Turai.
Haka.
Ko a gasanni irin na cikin gida da ake buga, irin Premier League da sauransu ko Championship, a baya da ana cewa ajin gajiyayyu, amma ba ajin gajiyayyu ba, gasa mai daraja ta biyu. Me yasa? Sai idan ka je wani lokacin ma irin wasannin da ake bugawa, wasanni sun fi zafi su matuƙa gaya a irin waɗannan matakan kafin ka zo wannan matakin da ya shafi a babbar gasar. Mu bar wannan batun, mu dawo gasar ta Champions League, mu kalli wasanni guda biyu kawai, sannan sai mu tsallaka a abin da ya shafi tsayuwar teburin gasar da kuma yadda za ta iya kasancewa a nan gaba. PSG sun fara langwai langwai langwai, tafiyar bari a yashi a su tuntuɓe, amma kuma daga baya PSG sun kama huɗu huɗu suka dinga ci. Ga ɗan wasa wato Usman Dembele, wace karin ya taimaka musu wajen doke Manchester City, a wannan karin ma shi kaɗai ya yi hat-trick.
Eh to, PSG gaskiya sun yi abun ayaba, kuma duba da cewa wanda ke horar da su, kasan ni ina auna abubuwa da dama idan zan yi bayani akan wata ƙungiya ko wani wuri. Ina ba da misali ko kila ma in tsallaka wani wuri in ba ɗauko misali a can in bayar, saboda ka Luis Enrique ba kaga duk abin da ta Guardiola yake takama yayi a Barcelona shi ma yayi. Sextuple ne kawai bai ba, amma treble yayi, ya je ya yi dominating Europe a shekara ta 2015, ya doke kowa, ya ɗauke kowane kofi da ya dace ya ɗauka. To mutumin da ya wannan ƙoƙarin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ba za ka ce mai ƙaramin mai horaswa ba ne. Mutumin da ya horas da Messi da Suarez da Neymar ba ƙaramin mai horaswa ba ne. To dan ya yi haka akan PSG, a iya cewa ƙwarewarsa ce ta kai shi. Sai kuma Usman Dembele. Usman Dembele hazgin na ƙwallo ne wanda duk wanda ya san yadda ƙwallo take, abu ɗaya zai kuka da Dembele: rauni. Irin 'yan ƙwallo ne da sai ka taho da su.
A Barcelona ko ba da PSG ba?
To a Barcelona.
Amma PSG dan wasan yanzu ya yi cif cif, yanzu ya samu kanshi.
To ƙila Likitoci ne suka bambanta, ka fahimci ni?
Dangane da batu na rauni.
Saboda haka Usman Dembele dan wasa ne da irin 'yan Barcelona sun yadda cewa iya ƙwallo, amma ɗan ƙwallo ne da ya zo irin su Marco Reus ya zama, ka fahimci ni, irin su, ba zan ce daga Gulsha ba, irin su Abu Dhabi, sai ka taho ka taho ka dogara da shi, ka sa shi a 'yan 11 farko, sai ya zo bingire, sai ya tafi rauni na makonni ko na watanni. So sai a iya cewa kila canjin environment, ma'ana canjin wuri, shi ya haifar da ƙoƙarinsa na yanzu. Kuma dama can ƙwararren ɗan ƙwallo ne wanda duniya ta san ya iya, saboda in ka manta shi sun suka mai gurbinsa da Neymar. Ka san waye Neymar a Barcelona, ka san waye Neymar a duniyar ƙwallo ta ƙarni na 21. To ya yi ƙoƙari, kuma PSG za su ba da mamaki a wannan da'ira ta 'yan 16 za a dirfafa.
Za mu zo wannan batun, musamman ma idan mun kalli yadda za a yi playoff, amma zan baka kaɗan sha ruwa tukunna, sai mu dawo mu dora mu kalli yadda tsayuwar teburin ya kasance. A masu kallon mu, shirin da'irar wasanni kenan, kuma yau ka kan muna batu ne akan abin da ya shafi a wato Champions League, musamman ma da aka karkare wasannin matakin rukuni, yadda kuma ake shirin fafatawa a zagayen playoff da kuma zagaye na 16. Muna ɗauke da ranakun da za a fara buga waɗannan gasanni na playoff ɗin, wasanni na playoff ɗin da kuma su kansu wasannin zagaye na 16 da za a buga a nan gaba. Ku dakace mu, idan mun dawo za mu ɗora.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin shirin na Da'irar Wasanni. Idan yanzu kai suke mu, muna tattaunawa ne a dangane da yadda aka karkare wasannin matakin rukuni zagaye da takwas na gasar UEFA Champions League. Kuma za mu duba yanzu haka mun tattauna akan yadda aka buga sauran wasu wasanni. A yanzu kuma za mu kalli yadda tsayuwar teburin ya kasance, ƙungiyoyin da su buga a playoff zagaye na 16 da kuma wanda suka yi adabo da gasar, wato aka yi musu bye bye a cikin gasar. Sannan kuma mu kalli yadda playoff din zai iya kasancewa, har da ma kuma yadda za a buga wasannin zagaye na 16. Sofiyan, barkanmu da dawowa a zango na biyu na tattaunawar da Da'irar Wasanni.
Barkanmu da wannan lokaci, masu kallon, barkanmu da dawowa.
To, a kai tsaye idan muka duba ƙungiyoyin da suka karkare a mataki na wato takwas ɗin farko, wanda su ne za su je kai tsaye zagaye na 16, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ce a matakin farko, sai Barcelona, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Inter Milan, Atletico Madrid, sai kuma Bayer Leverkusen, Lille da Aston Villa. Waɗannan su ne ƙungiyoyi guda takwas da suka karkare a mataki a 'yan takwas ɗin farko, wanda kai tsaye su sun samu gurbin su a zagaye na 16. A Safiyanu, wace ƙungiya ce tafi baka mamaki a cikin ƙungiyoyin da suka karkare a matakin wato a takwas ɗin farko?
Aston Villa.
Me yasa?
Suna da tarihin ɗaukar kofin zakarin nahiyar Turai sau ɗaya.
Kawai tarihin ne zai sa ya zama cewa sun burge ka na ganin, ko kuma sun baka mamaki?
Ke masu kallo. Mutanen da suka daɗe shekaru kusan 20 ko 10 kai 20 ma rabon da su je wannan matakin, amma suka zo suka yi wannan ƙoƙarin a lokacin da Madrid take fangan-fangan tana nema ta lime, ita tafi kowa ɗauka. Amma a lokacin ita Aston Villa ta yi ƙoƙarin da ta yi, ta ga tun a wasannin ukun farko ta yi abin da ya kamata. Shi sa ai kaga sun yi dogon zango. Ai da su ne ina tunanin har na ɗaya sun ɗari suna tafiya da Liverpool kan kan kan.
Sun ci har ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich suka doke.
Yau suka doke. Saboda haka sun yi tun a wannan wasan ma na tabbatar sun shirya. Ka san ba wai zuwa kofin zakarin nahiyar Turan ba, idan in ya tashi maka shari za ka iya zuwa. Yanzu kamar Leicester City sun ɗauki Premier League shekara 2016, amma kuma da suka je kofin zakarin nahiyar Turan ba abin da suka aikata. Ka fahimce ni? Sau nawa Tottenham tana zuwa ba ta yin wani abu? To a iya yabawa Aston Villa.
A yanzu aka kace Tottenham ba ta wani abu, tunda ita ma yanzu Aston Villa ɗin zagaye na 16 ta je, kuma Tottenham ta sha zuwa zagaye na 16.
Abin da nake so Yanzu idan muka ɗauki Liverpool, Aston Villa, idan suka samu damarmaki irin yadda Tottenham suka samu, Tottenham a tsawon shekaru da ta yi tana so ɗaya ta je kofin ƙarshe, wasan ƙarshe. Ita kuma Aston Villa ina da yaƙini in har za su samu kuɗin shiga kuma su samu mai horaswa, ko da da wannan ɗin ne, tunda ya san kansa musamman a kofin mai daraja ta biyu, Europa, Unai Emery kenan, zai iya kai su duk inda suke so su je. Misali shi wannan ya sa suke burge ni, ko in ce suka burge ni, gaskiya sun yi ƙoƙari.
Kai wata magana da ka ce wasannin su na farko farko da suka samu suka ƙoƙari suka nasara shine taimaka musu. Ka san ajiya da a ce Atalanta ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, to su ma kansu Za su buga ɓangaren playoff ne, ba za su ga cikin 'yan takwas ɗin farko da za su buga gasar ba.
sai sun buga. Na to wannan kaga bayan nasarar da suka samu kuma wannan taimako da ya zo musu ba su tsammata ba ko ba su nema ba daga Barcelona, Allah ya sa wasan ya zo musu canjaras. To a iya cewa da ƙoƙarin da suka yi a matakin farko ba su yi wasa da damammakin su ba, saboda doke Bayern Munich a nan kadamin da ake ciki, ake kallon Bayern Munich a wajen wata jigo a gasar, gaskiya sun yi matuƙar ƙoƙari. Saboda haka ni duk waɗannan ƙungiyoyi guda takwas da suka fita zagaye na 16 kai tsaye, ba wacce ta ƙayatar da ni ta yi bisa ƙoƙari da jajircewa yadda ba a yi tsammani ba irin Aston Villa.
To amma ba ga Lille ba kuwa?
Lille na kalle su, amma
Ka san Lille wani abu guda ɗaya, ƙwallayen da suka zuba a jiya, waɗannan ƙwallayen su ne suka taimaka musu. Makin su ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, suna da wato maki 16 shida, kuma ƙwallayen su kowace tana da plus 7.
Ka ɗauki league ɗin Faransa, ka ɗauki league ɗin Ingila. Lille shekara 2022 ina tunanin ko da 21 su suka ɗau Serie A, Ligue 1.
Ligue 1.
Ina tunanin shekara 2022 ko da ɗaya cikin wannan shekarun suka ɗauki Ligue 1. To Aston Villa yaushe rabon da ta zo ta je ta buga kofin zakaran nahiyar Turai?
Muna ma magatu ne akan wannan kadamin da ake ciki, yanayin ƙoƙarin
Ba cewa ne ba, ina nuna maka cewa Aston Villa ta daɗe rabanta da gurin. Lille ko dama tana zuwa wurin, ta ma ɗauki league na ƙasarsu.
Ka fahimce ni?
To amma yanzu kai batun cewa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta taɓa lashe gasar Champions League.
Kofin zakarin.
Ita Lille ta taɓa lashewa?
Da ta ɗauka shekara nawa? 1900 da nawa?
Ko ma da ne ta taɓa ɗauka ne ko?
To tarihi na ai kuma.
Da za tarihi kake bayarwa cewa Lille ta ɗauki gasa, ita ma wannan ta ɗauki Champions League.
Amma tsawon shekaru na ai bambancin shekarun zaka ne. Wannan yan kwanaki ne an kwatanta da Aston Villa. Ka fahimce ni, su masu kallo wata
To ya kake ganin waɗannan ƙungiyoyin guda biyu wanda ga mu kai tsaye sun tafi zagaye na 16? Ya kake ganin idan an je zagaye na 16 za su iya karkarewa?
Aston Villa.
Hasashen ka?
A hasashe na, za su iya yin ƙoƙari, duba da cewa yanzu yanayi format ga yanayin kira format ne, tsari da ake bi wajen yin draws na kofin zakarin nahiyar Turai ya bambanta, sai har sai an je da'ira ta 18, 16 tukuna, 'yan 16n sun fita, in sun fita 'yan takwas za su zo, shine za a yi wannan draws ɗin ake. To a nan za ka gane ma hanyar da mutum zai bi. To ya danganta da hanyar da ka bi. Misali Dortmund bare da ta je kofin zakarin nahiyar Turai, da a hanyar da Madrid ta biyo ta je, bana tunanin za ta je. Ka fahimce ni? Da a hanyar da Madrid ta ɗarar da Madrid ta biyo.
Amma ta bi hanya mai tsauri fa ita ma.
Duk da haka, saboda haka kofin zakar haka Croatia, idan muka koma kasa tournament na ƙasashe.
To kan mu cinye lokacin da yawa. Baya ga Aston Villa da Lille ba Leverkusen, ba abun mamaki ba ne dan ta kai wannan matakin. Amma kuma wannan karin dai a tun bayan shekaru da dama, gwamnati ce a ƙarƙashin jagorancin Xabi Alonso, ƙungiyar ta dawo gasar Champions League bayan da a bara ta je wasan ƙarshe na gasar Europa. Yanzu gashi wasansa da farko a gasar zakaru ta nahiyar Turai ya ɗauke ta zuwa kai tsaye zagaye na 16. Ga Atletico Madrid, ga Inter Milan, ga Arsenal, ga Barcelona, ga Liverpool. Da kake ganin waɗannan ƙungiyoyin a gurguje a gurguje?
Ƙungiyoyi ne da sun cancanta su je wurin da suke ko kuma su je inda suke a yanzu. Sun cancanta ta ɓangarori da dama: ɓangaren sanin kansu, teamwork, ɓangaren kayan aiki, quality na 'yan wasansu, ɓangare na masu horaswa. Kowace ƙungiya, Liverpool, coach mai horaswa ta ya ba wa duniya mamaki. Ka san a wasa 10 na farko a tarihin Liverpool ba a taɓa samun wanda ya samu nasarar point da ya samu mashi Arne Slot, ba a taɓa samu ba.
Ba ma a tarihin ita Liverpool din ba, a tarihin gasar Premier League din babu wanda ya haɗa wasanni point ɗin da ya haɗa wasanni 10 farko da ya haɗa a matsayinsa na sabon mai horaswa.
Duk da dai ba shi Duk da dai ba shi ne mai horaswa na farko da ya fara lashe league a shekarar da ya zo ba, in har ya lashe ɗin. Mourinho ya yi, Conte ya yi, amma irin yadda ya zo yana ba wa mutane mamaki, wasannin da ake tunanin za a cinye shi ko za a yi abin nan, irin yadda ya canza akalan Liverpool, ya gyara wasu 'yan wasan.
Amma jiya ya yi sake da dama na ganin cewar ya kafa tarihi ba tare da an iya doke shi ba, ya buga, ya gama, ya kammala wasannin rukuni.
Ya yi sake da wannan tsari
Amma hakan baya rasa nasaba da yadda duka ya ajiye yan first 11 sai ya yara ya je zuba a karawar da suka yi.
Watakila irin haka ce ta faru, saboda haka
To mu bar wannan batun haka saboda ba mu da lokaci isasshe da za mu barbaje abubuwan yadda ya kamata. A mu tafi ƙungiyoyin da suka karkare a matakin rukuni, a matakin wato yan playoff, wanda tun daga kan ƙungiya ta 9 zuwa ƙungiya ta 24, wanda suka haɗa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, Real Madrid, Borussia Dortmund, Bayern Munich, AC Milan, PSG, Manchester City, Celtic, Sporting Lisbon, Benfica, Stade Brest, da kuma irin su wato Monaco, da kungiyoyi ga sunan dai, Benfica da sauransu. Ya kake ganin waɗannan ƙungiyoyi?
Ƙungiyoyi dukansu waɗanda suka je mataki, abu ne da suka zo a nan na mamaki, saboda in kafin a fara kofin zakarin nahiyar Turai ne aka ce maka Madrid da Manchester City za su faɗa wannan da'ira, ba za ka yadda ba. In dai a yadda ƙwallo take ne, irin yadda ake, in dai yadda ake hasashen shi ne, ba a yadda ta zo ba, to ba ya tsammaci za su zo a nan wurin ba. Saboda haka, kamar yadda ba mai tsammanin abin da a hasashen mu cewa dukansu za su ci wasannin su, ƙungiyoyi kamar Manchester City, Real Madrid da wannan ƙungiyar Yau PSG, Paris Saint-Germain, da ƙungiyoyin da idan ka auna cewa suna tarihi a kofin, sai dai shari na ƙwallo da ba a rasa nasaba da ita, ko kuma sa'a irin timatiman da irin ba a san me suka shirya wa gasar rukunin ba.
PSG.
Ka san da kowa da yadda yake yana fitowa, kowa da irin shirinsa.
Lalibe ne cikin duhu, amma ina mai tabbatar maka wa'innan ƙungiyoyi manya wa'inda dama suna cikin 'yan gaba-gaba da ake sa ran za su ɗauki kofin, to tabbas za su fito, za su yi nasara, sai dai su isu su kori juna, kamar yadda 'yan Real Madrid suke fatan a haɗa su da Manchester City.
To bari mu leƙa mu ga ƙungiyoyin da suka je matakin ƙarshe. Gashi lokaci ya riga ya cin mana, mu ba ƙungiyoyin da suka je matakin ƙarshe. Akwai yiwuwar Manchester City za ta iya haɗuwa da Real Madrid ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wasa mafi zafi. Amma kuma mun ga Thibaut Courtois, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya ce shi yana maraba da wannan wasan idan za su haɗu da Manchester City, musamman ma cewar duk wata ƙungiyar da take so ta lashe Champions League dole ne sai ta haɗu da manyan mafi kyawun ƙungiyoyi, sai ta iya doke waɗannan ƙungiyoyin sannan za su iya lashe. Amma kuma a nasu ɓangaren, mai horaswa Carlo Ancelotti ya ce fa shi baya so ya haɗu da Manchester City a daidai wannan gabar, saboda wasan zai iya masa wahala ya tsauri haɗuwarsa da Manchester City a daidai wannan lokacin.
Ƙarancin lokaci, yana tsoron wa'adinsa zai cika.
Ta yawa wa'adinsa zai cika?
Idan Manchester City suka kore shi. Baka san 'yan Madrid yanzu wasu akwai inda ma saboda haushin shi da suke ji sun gwammace a kore su a kofin zakarin nahiyar Turan a kore shi ba.
Sai da su rabu da Ancelotti.
Kawai saboda su rabu da shi, suna son Alonso ya zo.
To kai ma kana su cewar Manchester City aka haɗa wannan gabar za ta iya doke Real Madrid?
In ban da ƙwallo da bata yin daɗi wa Man City, gaskiya wasa sai an tashi. Ni Madrid ba na yin alƙalanci a kansu akan kofin zakarin nahiyar Turai, magana ta gaskiya. Ka yi min tambaya irin wannan, ba na yi. Dan sun kore su so ɗaya, saboda haka Madrid sai an tashi. In dai da Manchester City, a Manchester City da Madrid sai an tashi. Kai, kowace ƙungiya ma in dai a kofin zakarin nahiyar Turai ne da Real Madrid.
A to dole Safiyan, a nan zan katse ka, daidai nan zan katse ka gaskiya, saboda lokaci ya riga ya cin mana. Za mu ƙara dawowa domin wato yin bahasi akan waɗannan batutuwa, musamman ma da yake a gobe Juma'a idan Allah ya kai mu za a raba yadda jadawalin wato wasannin na play-off zai kasance a gobe Juma'a. Kuma za a buga wasannin ne na play-off din a ranar wato a 11 zuwa 12 na watan Fabrairu za a buga waɗannan wasannin, sannan kuma a returning match a ranar 18, 19 ga watan Fabrairu wannan shekarar da muke ciki. Waɗannan su ne ranakun da za a buga a wasannin na wato a matakin a playoff din. Sannan kuma wasannin zagaye na 16 za a buga su ne ranar 5, ranar 4 da kuma ranar 5 ga watan Maris din wannan shekarar da muke ciki. Sannan kuma za a yi returning match ranar 11 a 12 ga watan Maris din na wannan shekarar wato muke ciki, shekarar 2025. Dole a nan haka zan dakata da neman shirin na da'irar wasanni. Suna na Musa Yusuf Bakoji da na kasance da ku, kuma tare da abokin aiki Sufiyanu Halilu Ahmad Getso da muka kasance da shi. Muke muku fata alkhairi, sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani shirin idan Allah ya kai mu. Sai an jima.